Garin Ɗan Soshiya gari ne mai girma a ƙaramar hukumar Kiru ta jihar Kano. Amma sai dai duk da wannan girman da garin ke da shi, ya kasance yana da manoma. A ɓangaren ilimi kuwa, a iya kiran garin Ɗan Soshiya a matsayin koma baya. Domin duk da faɗin garin, makaranta ɗaya ce tak a garin ta firamare. Ga rahoton Mustapha Muhammad Kankarofi game da batun ilimi a garin Ɗan Soshiya.
Ɗaya daga cikin matsalolin da ke damun ilimi a ƙasar nan shine lalacewar makarantu, wato gine-gine da ake amfani da su wajen koyar da yara karatu. Arewacin ƙasar nan shine yanki ɗaya da yafi yawan yara da ba sa zuwa makaranta. Kano na ɗaya daga cikin jihohin da suka ɗauki matakin ilimi kyauta kuma dole, inda a watan Nuwamba na shekarar 2020 gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanya hannu kan dokar tilastawa yara samun ilimi kyauta a jihar. Sai dai a gefe guda, a wata ziyarar gani da ido da tashar Premier ta kai garin Ɗan Soshiya da ke ƙaramar hukumar Kiru a nan Kano, mun tarar da garin makarantar firamare ɗaya ce haɗe da rashin malamai da kuma rashin kayan aiki, inda ajujuwan da yaran suke ɗaukan karatu ba su da kyau da kuma rashin ababen zama. Ma'aruf Abdullahi Ɗan Soshiya mazaunin wannan gari ne, ya bayyana cewa yaran garin sun fi mayar da hankali wajen makarantun allo duba da rashin isassun malamai da makarantar ke fuskanta da rashin kayan aiki.
A gaskiya muna da ƙarancin al'amura, me al'amura? Ƙarancin wajen malamai, sannan kuma su kansu rahin samun zuwan malaman. Yara za su zo sosai da sosai, amma kuma jajirtattun malaman da za mu samu a kawo mana su su zauna su koyar da yaran su ne muke da ƙarancin su. Sannan kuma da shauran muna da matsalar guraren zama. Dole yaro ya zo, yaranmu in sun zo karatu a ƙasa suke zama. Sannan kuma shi kansa allunan ma, bangon da za a yi musu rubutun shi kansu ba su da isassunsa gaba ɗaya, ya kakkarce ne, ya yi yage gaba ɗaya. Shi ma muna da wannan matsala.
Ma'aruf Ɗan Soshiya ya kuma ƙara da cewa da a ce za a samu wadatattun malamai a firamare ɗin tasu, da za a samu ƙarin ɗalibai. Wannan dalilin ƙarancin malamai ya sanya ake samun ƙarancin ɗalibai.
Ita wannan makaranta ana samun kimanin ɗalibai kamar 200 haka, 250 har ma 300 za a iya samu. To amma akasin malaman da za a samu jajirtattun da za a kawo mana su su karantar da su yaran su ma su samu nagartaccen ilimi, yasa yaran suke talo suke talo, yawwa suke ta raguwa su yaran.
Duk da matsalolin da ilimin yankin ke fuskanta, Alhaji Ibrahim Galadima ya bayyana mana yadda ya ɗauki nauyin 'ya'yansa har zuwa jami'a suka kammala karatuttukansu, ciki har da waɗanda suka kama jami'a.
Amfanin gonanmu idan mun yi za mu sayar saboda yaran namu a ciki ma wani zubin ba za mu ci ba, domin dai mu ga sun yi gaba. ‘'Ya'yana guda tara ne, duk na ɗauki ɗawainiyar su.
Wani mataki da mataki suka kai a fannin na
Ka gane, tun daga firamare sun je sakandare, sun je kwaleji. Akwai kuma yanzu su uku, wannan shi wannan wanda kuke tare da shi ya kammala, akwai ƙanin shi ma ya yi Ahmadu Bello, shi ma ya gama, akwai kuma wanda yake yanzu Bayero University. Guda uku nan yanzu duk suna digirin.
Bangaren ilimi a ƙasar nan na ɗaya daga cikin inda ake fuskantar ƙalubale. Jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da irin wannan matsaloli na lalacewar makarantu da kuma tilasta wasu daga cikin ɗalibai karatu. Duk da kuwa shirin gina sabbin gine-gine a wasu makarantu a ƙananan hukumomin jihar nan baki ɗaya, amma hakan bai kai ga magance matsalar ta ilimi ba. Mustapha Muhammad Kankarofi, Premier Radio.